Kwatanta uba amintacce wanda ya san haƙƙinsa a matsayin annabi ne cikin gida. Wannan matsayi ne daga Allah da ya bayar kyauta. Annabi mutum ne wanda yake da hangen gaba, sannan ya kawo kashedi domin shirya tafiya, kada a saba ne abin da yake a gaba. Annabi ba shi tunanin iyakan rayuwarsa a yau, a'a, amma yana hangen wuri da nesa. Annabi yana tafiya kurkusa da Allah, yana karbowa daga Allah. Annabi malami ne da bayan ya karbo sako daga Allah, zai koya wa iyalinsa, zai shelata wa iyalinsa abin da yake a nan gaba tafiya. Yaya za a yi uba ya zama annabi a cikin gida sa'ad da bai san Allah ba da kansa, ma'ana bai karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa, sannan ya danka iyalinsa a hannun Allah, ya danka shugabanci na gidansa a hannun Allah ba? Anya irin wannan annabin ba zai zama jabun annabi ba? Ashe idan za ka zama annabi, ka ɗauki wannan matsayin a kanka. Na ɗaya, ka iya hangen gaba, ka iya zo kurkusa da Allah, ka karɓa daga Allah, sa'annan ka bi da iyalinka da shi. Yana buƙata ka daidaita rayuwarka da Isa Almasihu. Yana buƙata ka karɓi Yesu Kristi ya zama Ubangiji da mai cetonka. Ba sanin Isa na sanin menene ake cewa sanin dabba? A'a, Isa Almasihu shi zamo a cikinka. Idan yana a cikinka, babu shakka duk iya jagoranci da zaka tanada wa iyalinka, zaka yi shi ne daidai bisa ga tsarin Allah, bisa ga koyarwar maganar Allah, bisa ga nufin Allah. Ba za ka yi shi ta iyawan kanka ba, ba za ka dangana ga abokannanka domin ka bi da iyalinka ba, domin akwai wasu jahilai hakan nan da ba za su iya yin komai a gidansu ba sai dai abin da abokinsu ya ba su shawara a kai. Ba daidai ba ne.